بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 3, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 161. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. A jiya mun karanta wannan aya, mun yi bayani a taƙaice, kuma muka ce insha Allahu a yau za mu ɗaurar da wani shashin bayani akan wannan aya. Ayan da yake gabaninsa, Allah Ubangiji ya ce, "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim." Ka faɗa musu ya Rasulallahi, ni Allah ya shiryar da ni zuwa hanya madaidaici, dinan ƙiyaman millata Ibrahim, addini daidaitacce wanda shine addinin Annabi Ibrahim, hanifan, wanda yake zaɓaɓɓen addini da Allah ya zaɓa ma annabawa. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai zamo cikin masu shirka ma Allah ba, bai zamo cikin mushrikai ba. To kula da wannan aya na baya, al-Imamu Shafi'i sai ya ce duk musulmi, sai ya ce saboda wannan ayan yana tsarkake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, don haka shine mabuɗin wato kowane sallah lokacin da mutum zai yi sallah. Amma wasu malamai sun ce sai dai sallan nafila. Sallan nafila tana da wannan ruksan, amma sallan farilla ita da an kabbara takbiratul ihram, to kawai za a shiga karatun Fatiha ne. To bayan karatun Fatiha ne, faqra'u ma tayassara min alquran, mutum zai karanta abin da ya sauƙaƙa mishi daga Alqur'ani. To a nan ma akwai hadisin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, da yake ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama izaftataha salatahu, manzo Allah ya kasance idan ya buɗe sallah yakan ce wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce annabi yakan buɗe sallansa da wannan wato ayoyi na Alƙur'ani. To dai du a nan kamar yadda na faɗa mana, wasu na ganin sallan nafila ne, saboda ita sallan nafila tana da wasu rukhsa wanda farilla ba ta da shi. Daga cikin abubuwan da ya halatta a sallan nafila bai halatta a farilla ba, kamar yadda yake mazhaban Malik, mutum ba zai yi sallah akan abin hawa ba, amma idan sallar nafila ne zai iya yin sallah akan abin hawa, kamar yadda aka samu manzon Allah ya yi sallah yana tafi akan abin hawa. Haka mutum ba zai yi sallah yana kallon gurin da ba alƙibla ba, amma kuma idan a abin wato idan sallar nafila ne, ko da abin hawa ta kalli yamma ne, to mutum zai iya yin sallah. Walillahi al-mashriq wal maghribu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kamar yadda mutum da iya yin sallar nafila a zaune kuma yana da ikon yayi a tsaye, kaga sallan farilla ba zai zamo kana da ikon yi a tsaye ka zo ka yi a zaune ba. To a nan sai aka ce idan mutum sallan nafila dai kamar salatul laili, mutum ya iya yayi wato yayi wani karatu, ya gabatar da wani karatu akan karatun Fatiha. Amma idan ba salatul laili ba ne, kamar sallah ne na farilla, to mutum dole sai ya fara gabatar da sallah karatun Fatiha. Manzon Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil kitabi, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba.
Don haka ake fara gabatar da Fatiha, abin da zai biyo baya kuma ma tayassara, abin da mutum ya samu iko ya karanta, faqra'u ma tayassara min alquran. To wannan a qul inna salati wa nusuki, Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, sallah na. Jiya mun yi bayani, malamai da yawa sun ce ana nufin salatul laili ne, sallan dare. Marhaban bikum, sannu da zuwa sayyidi. Ana nufin salatul laili ne, sallan dare ne. Wa nusuki, yankana. Wasu kuma sun ce nusuk shine kowane irin ibada ana kiransa nusuk. Duk abin da za a bauta ma Allah da shi ana kiransa nusuk. Kamar yadda Albusiri ya ce alifan nuska wal ibadata wal khalwata ɗiflan, ya saba da annuska ibada, wal khalwata da kadaita, ɗiflan tun yana ƙarami. Wa haka zannu jaba'u, haka manya suke. Amma wannan ba a faɗan haka a haƙƙin manza Allah, ba a ce tuna ƙarami, shi dai larabcin ne ya zo a haka. Amma manza Allah ba wani lokacin da yake ƙarami, shi magabaci ne da ya gabaci kowa, sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce nusuk shine abin da ya shafi ibadu na aikin hajji, tun daga kan ihrami, abin da ya shafi Safa, ya shafi Marwa, ya shafi tawafi, ya shafi hadaya, waɗannan abin duk su ake kiransu nusuk. Annabi Ibrahim ya ce wa arina manasikana wa tub alaina, ka nuna mana manasik ɗinmu, ma'ana guraren bautanmu, mashair ɗinmu, ka nuna mana wannan gurin, innaka anta tawwabur rahim. To duka wannan Allah Ubangiji yana bayyana tauhidi ne a harcen shugaban masu tauhidi, Annabi Muhammad. Duk ibadan da zan yi, duk addu'an da zan yi, duk wani yankan da zan yi, ma Allah nake yi, lillahi rabbil alamin, la sharika la. Allah ba yi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da wannan ne aka umurce ni. Wa ana awwalul muslimin, ni Annabi Muhammad ni ne farkon musulmi gabaki ɗayansu. To anan sai wasu suka yi istillali da wannan ayan akan hujja ne da take nuna annabi shine farkon halittan Allah, saboda annabi ya ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. A wani ayan Allah ya ce wa ana awwalul abidin, qul in kana lirrahmani waladun wa ana awwalul abidin. In dai zai zama Allah na da ɗa, ni Annabi Muhammad ni ne farkon wanda ya bauta ma Allah. To gashi nan ma an ce wa ana awwalul muslimin. To can da aka ce wa ana awwalul abidin, dukkanin halittu gaba ɗayansu bayan ɗayansu bayan Allah ne. Saboda haka ga awwalul abidina nan. To kaga a lokacin tunda an ce wanda suke sama da ƙasa gaba ɗayansu bayan Allah ne, ga kuma annabi ya ce shine farkon bawan Allah da ya bauta ma Allah. Don haka annabi shine wato sabiki cikin halittansa, ta rigayi kowane halitta. Nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Yusuf Nabahani ya ce nurukal kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan min jundihi al anbiya'u illatal kauni kunta anta walaulaka ladamat fi gaibi hal ashiya'u. Haskenka ya Rasulullahi, haskenka shine komai gaba ɗaya, halittu ajiza yanki ne na haskenka, ma'ana kai ne tushe ɗin. Sauran halittu gaba ɗayansu kaman ganye ne, kamar reshe ne. Kai Annabi Muhammad kai ne tushen hasken. Illatal kauni, Annabi Muhammad kai ne sanadin halittu. Kunta anta, kai ɗin nan, kai ɗin. Walaula ka, ba dan kai ba, ladamar fi gaibi hal ashiya'u, da komai ta dawwama cikin babu. Ma'ana ba dan Annabi Muhammadu ba da babu wani abin da zai bayyana. To annabi shine buruzi na tajallin Ubangiji, wanda shi kuma annabi ta cikinsa sauran duk halittu suka kawwana suka kasance. A ƙarƙashin wannan ayan, al-Imamul Qurtubi mai Aljami'u li Ahkamil Qur'an da ya zo bayanin wa ana awwalul muslimin, sai ya ce Iz laysa ahaduhum bi awwalihim illa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani wanda shine na ƙarshen su kuma na farkon su sai Annabi Muhammad. Na ƙarshen su kuma shine na farkon su.
Na'am.
Yace fa in kila, in aka ce, in ji al-Imam al-Qurtubi, awalaysa Ibrahim wan nabiyuna qablahu? A da Annabi Ibrahim da annabawa gabaninsa ba sun gabace shi ba? Ya ce ƙulna, sai mu ce salasa ajwiba, sai mu faɗi amsoshi guda uku. Ya ce amsan da mu faɗa, annahu awwalul khalqi ajma, annabi shine farkon halittu gaba ɗayansu, ma'anan, amma a cikin ma'ana.
Na'am.
Ma'ana manzan Allah cikin ma'ana, saboda kowane halitta yana da madda, yana da ma'ana. Yanzu idan aka zo aka ajiye ni, wannan jikin nawa shine madda na, ruhin da kuma ya riƙe gangan jikin shine ma'ana. Kowane abu yana da madda, yana da ma'ana. Shi yasa al-Bushiri ya ce wa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafahu habiban bari'un nasani. Shine wanda ma'anansa ya cika, ma'ana spiritual manzon Allah shine ruhinsa cikakke, magabaci, wanda ya gabaci halittu gaba ɗaya. Wa suratuhu, sannan suransa. Saboda duk lokacin da aka zo ana magana, ana fara maganar ruhi ne kafin gangan jiki. Sai dai rafkanannu waɗanda suke da takaitaccen sani su ne suke takaituwa a gangan jiki su mance da ruhi. Amma ai ruhi shine mutum, ruhi shine goal na mutum, ruhi shine ainihin ƙwayan mutum. Wannan gangan jikin da wannan fatan da launin fata da suran fiska, wannan duk wasu abu ne da bai shige a ce maka wanda ya je kasuwa ya siyo turare, in ya gama fesa turaren kwalban ba wani abu ba ne. To gangan jiki bai shige kwalba ba in an hada da turaren da yake ciki. Wanda ya je ya yi noma, ya noma gyaɗa, idan ya ɓara gyaɗan, wannan ɓawon gyaɗan ba wani abu ba ne. To gangan jiki ɓawo ne. A cikin gangan jikin akwai wani sirri wanda shine ya riƙe jikin, shine ma'anan jikin. Kamar yadda a kowane abu da aka samu da akwai lubbu na wannan abun. Alfazazi yana yaban manzan Allah ce huwa lubbu fa'adud man adahu nukhalatan. Annabi shine ƙwaya. Duk abin da ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama tutuwa ne, dusa ne, ɓawo ne, amfanin shi takaitacce ne. Amma annabi shine magza, ƙwaya na halittu gaba ɗaya. To idan an ce maka ma'ana, shine abin da ake kiran mutane zuwa ga su dawo su kalli ma'ani ɗinsu, kar su kalli madiyat ɗinsu.
Na'am.
Ka kalli ma'ananka, haƙiƙaninka, ruhinka, daga ina ruhin ta zo, ina ruhin za ta koma, me take buƙata, yanda jikinka kake mishi kwalliya, ka mishi turare, ka saya mishi kaya mai kyau, ka mishi ƙawa, ka mishi wanka. To shi kuma ruhi me kake masa, wani abinci kake bashi, wani ado kake masa, wani kulawa kake bashi. Ta wannan ɓangaren ne idan mutum ya yi istighfafi da ruhi, ya bar ruhinsa, sai ya kula da gangan jikinsa, sai ya zo yana nadama daga ƙarshe, yana ce ya laitani kuntu turaba, ina ma in zamo ƙasa kamar yadda dabbobi suka zamo ƙasa. Kuma bare ya zama ƙasan ba, saboda an kallafa wa mutum dole sai ya kula da wannan ruhin nasa, kuma wannan ruhin nasa ita ce da ta ɗauke shi ta kai shi zuwa ga darajoji maɗaukaka. Ainihinta an halice ta ne daga malaku, daga cikin mala'iku ta fito ta zo ta haɗu da wannan gangan jikin. Shi wannan gangan jikin an yi shi ne daga yumɓun ƙasa da aka harhaɗa da abubuwan da mutum ya ci suka haɗu suka zama maniyi, aka haifi mutum, sannan ya zo ya ci gaba da cin waɗannan abubuwan suka sake haɗuwa suka girmar da shi ya girma. Don haka wancan gold da aka ɗauko cikin mala'iku da wannan gangan jiki da ba rai ba ne na wato ainihin wato nafsu da ruhu abu ne guda biyu daban-daban. Idan an ce nafsu shine wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ita nafsu ita kaman wato ita ce wato ainihin abin da ya Ya riƙe gangan jikinka, yake tura ma gangan jikinka saƙo daga abin da ya karɓo na hasken ruhi, shine nafsu. Kamar yanda wannan hasken, akwai wani waya wanda muna yanke wannan wayan, hasken gaba ɗaya zai takaitu, amma muna jona wannan wayan, hasken kuma zai ci gaba da communication, ya ci gaba da connecting. To ruhinmu da gangan jikinmu, abin da yake tsakaninsu shine nafsu. Wannan nafsu ɗin ita take karɓo fawa na motsi da haske da gani da komai daga jikin ruhi, sai tana bayar ma gangan jiki, shi kuma jiki yana motsi, yana iya. To lokacin da za a ɗauki rai, ran yanke ta ake, katse ta ake yi. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mautu wa yursilu al-ukra ila ajalin musamma. Allah Ubangiji yana ɗaukar rai lokacin da ta mutu da kuma wanda ta je gurin bacci ta kwanta. Wallati lam tamut fi manamiha, idan ka je ka kwanta kai bacci ma, ranka ya tafi wani waje ne. Shi yasa gaba ɗaya baka da ihsas, ihsas ɗinka suke nisa sosai. Shi kuma ruhi wannan baya mutuwa. Dama Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalila. Shi ruhi amrullahi ne. To shi kuma amrullahi, Allah ya faɗa mana a cikin suratu Yasin, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi al'amarin Allah kun fayakunu ne. Dan haka daga lokacin da mutum ya mutu, ran nasa da ta je ta ci gaba da rayuwa alhayatul abadiyya, rayuwa na har abada.
Na'am.
Dama gangan jikin shi ya riƙe ruhin, shi ya hana ma ruhin ya tafi gurin da yake so ya je. Kuma tafiyan da yake gaban ɗan adam tafiya ne mai nisa, tafiya ne da yake buƙatan guziri, tafiya ne da yake buƙatan aiki. Lokacin da kake ba ma ruhi abinci da ibada, istighfar, salatin annabi, la ilaha illallah, to tana caji ne, kaman kana ba ta fawa ne. Lokacin da jikinka ya mutu, da wannan fawan da ta samu daman ta tafi zuwa gurin da za ta je.
Na'am.
Amma lokacin da ka turbuɗar da ita, ka hana mata haƙƙinta, ka turbuɗe ta da sha'awa, to lokacin da ka mutu da ta zamo mai rauni. Sama ma ba za ma ta iya tashi sama ba. In ta je saman ma ba za a buɗe mata saman ba. La tufattahu lahum abwabus sama'i, ko bara a buɗe ƙofan sama ba. Mutum ran tana zuwa sama da ta samu an rufe ko ina. Ƙarfin da take da shi ba zai iya wuluji ya shiga saman ba. Dole haka ran da ta dawo, sai ta kama sinkin, tana tafiya a cikin ƙasa, tana tafiya a cikin ƙasa. A maimakon ka tafi cikin darajat dan ka je aljanna, sai ka koma kana tafiya cikin darakat zuwa ga narkon azaba. Saboda haka duk wannan yana cikin abin da zaka ga malamanmu waɗanda suke tarbiyyar ruhi, suke tarbiyyar zuciya cikin ibada, suke mayar da hankali a kai, shine yanda za a mayar da ruhi zuwa ga asalinsa, yanda mutum zai bauta ma Allah da sanin cewa wannan jikin nasa wani kwanso ne da ya sha makance shi ga barin Allah, wani kwanso ne da yake sa shi yake saban Allah, yake sa shi yake duk abin da ɗan adam yake a duniya akan jikin nan yake yi. Duk abin da yake yi akan jikin nan yake yi, dan ya biya ma jikin nan buƙata ne, dan ya samar ma jikin nan da sha'awar da take so ne, dan ya samar ma jikin nan da wani gida ne, ko wani alfarma, ko wani jahi, ko wani makami. Duk abin da ya kare dai a wannan jikin ne, kuma jikin nan da shekara 100 ya ruba, ya zama babu ma gaba ɗaya ma. To ina asaran da ya kai wannan? Shi yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Asara ya tabbata ga mutum saboda ya sadaukar da rayuwansa akan abun banza da ba zai mishi amfanin komai ba. Kullum asara guda uku yake samun ɗan adam, amma ɗan adam bai damu ba. Duk rana kwanakinsa yana ƙarewa, amma ba abin da ya dame shi, ba abin da ya dame shi, baya bakin ciki. Amma idan da a ce dai yi asara na wani abun duniya, sai ya kama damuwa, ya gagara bacci. Amma duk rana kwanakinka suna karewa, baka damu ba. Kwanakin masu kake miƙawa don ka yayi moma kanka damuwa. Sannan duk rana ɗan adam yana cin arzikin Allah, amma baya gode ma Allah. Tsakaninsa da Allah butulci ne, tsakaninsa da Allah sabo ne. Ka ci arzikinsa kuma ka juya masa baya.
Kuma duk rana mutum yana kusantan kabarinsa, amma baya tanadi ma wannan kabarin. Ya san da akwai mutuwa a gaban shi, akwai kabari a gaban shi, amma yana mantar da kansa da gangan saboda yana son ya samu nutsuwa a duniya, kuma ba zai samu nutsuwan ba. Shi yasa Allah ya ce dan adam ya yi asara, sai wanda ya faɗaka, sai wanda ya gane, sai wanda ya aikin alheri, sai wanda Allah ya nufe shi da ganewa. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan ayan ya ce annabi shine farkon halittan Allah. Wa ana awwalul muslimin, ya ce annabi shine farkon halittan Allah. Don me? Saboda idan an ce me yasa za a ce annabi ne farkon halitta bayan ga Ibrahim, ga Nuhu, ga Adam? Al-Imam al-Qurtubi ya ce amsa guda uku za mu bayar. Amsan farko shine annabi shine magabacin halittu gaba ɗaya a ma'ana. Ma'ana shine bayanin da na mana, komai yana da madda, yana da ma'ana. To annabi ruhinsa aka fara halitta, sannan aka halicci sauran al'arwahu. Yace kamar yanda ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama, mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko ranar alkiyama. Mu ne na ƙarshe a al'ummatai, annabinmu shine na ƙarshe a annabawa, amma shine farko gobe kiyama. Ka kula da wani abu mana, ai duk abin da aka ce maka a ƙarshe yake, to idan aka zago maɗaf shi zai dawo farko. Ai ku zo ku jeru, in kun jeru wanda ya zama na farko sai a ce to shikenan an juya abin, to dole wanda yake ƙarshen shine zai sake zamowa na farko. An nihayatu hiya ruju'u ila bidaya, ƙarshe shine a dawo farko. Manzon Allah shine a ƙarshe a turowa, amma ranar alƙiyama shine kuma a farko, a halitta ma shine a farko. Ata akiran ba'san wa fil kalki awwalu wa qama maqaman lam yaqum fihi mursalu wa dassa bina alaihi al-musharrafata al-wusta. Ya zo a ƙarshe amma shine a farkon halitta. Annabawa sun gabace shi amma shine jagoransu, shine ma aka masa shimfiɗin ban girma na al'arshi ya taka. To he ya kafa hujja da wannan hadisi na Abu Huraira, nahnu al-akhiruna al-awwaluna. A kuma hadisin Huzaifa, nahnu al-akhiruna min ahli dunya, mu ne a ƙarshe daga cikin mutanen duniya, wal awwaluna yawmal qiyama, mu ne farko ranan alkiyama. Al-maqdiyu lahum qabla al-khalaiq, wanda mu ne za a fara mana hisabi, mu za mu fara shiga aljanna kafin sauran halittu. Sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce na biyu, manzon Allah shine farkon halitta saboda Allah Ubangiji ya gabatar da shi da dai jero halittunsa. Sai ya ce Allah ya ce wa iz akazna minan nabi'ina misaqahum, sai Allah ya ce wa minka wa min nuhin. Da muka ɗauki alkawarin annabawa, ba a ce daga Adamu sai Nuhu ba, sai aka ce wa minka, kai ne farkonsa annabi Muhammadu. Wa minka, mun ɗauki alkawarin agunka, wa min nuhin, muka ɗauki alkawarin a gurin sauran annabawa. Haka Allah ya turo annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, ya ce wa akazna minhum misaqan galiza, mun ɗauki alkawari mai ƙarfi tattare da su. Ya ce al-Imam al-Qurtubi, ambatan manzan Allah ya zamo shine farko kafin a ambaci Nuhu. Wa minka, malamai sun yi saɓani akan awwalu ɗin. Wasu sai suka ce wato shi awwalu ɗin ana nufin annabi Muhammad ɗin shine awwalul muslimin, awwalul abidin, shine ma'anan awwalul khalqi ajma'in, farkon halittu gabaki ɗayan su. Wannan kusan abubuwa ne da malamai sun yi bayanai akai. Dan haka babu wani, mu idan ka ji mun ce annabi Muhammadu ne a gaba, to ba wai muna nufin a wani waje ya yi gaba a wani waje ba a gaba yake ba, a komai a gaba yake, Allah ne kawai sama da shi. Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Ka shige kowa, ka shige sammai, ka shige surayya, ka shige zahara, ka shige zuhalu, ka shige shamsu, ka shige kamaru, ka shige sidratul muntaha, ka shige al'arshi. In ba Allah ba, ba abin da yake sama da kai. Allah ne kawai a gaban ka, sauran halittu duk suna baya. Allah ya ƙara mana san annabi. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. الله تعالى يتي كفدا يا رسول الله قل أغير الله أبغي ربا ka tambaye su yanzu koma bayan Allah ne zan nufe shi a matsayin abun bauta? Mushrikan Makka sun zo gun manzon Allah sai suka ce ya yarda da abun bautansu. In ya yarda da abun bautansu, su sun yarda duk rikicin da da a yi ranar alkiyama ma su a ɗaura musu rikicin, su sun yarda sun ɗauki rikicin sun saya faɗa kawai ya yarda kawai kar ya ba Allah ya bi su. Ka san kafiri da akwai mummunan tunani, kafiri da akwai sake-sake, saboda shaidan yana zuwa ya ta ƙawata mishi maganganu iri-iri, saboda yana tunanin waɗannan maganganun da su ne zai farauci mutane. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taghlibun. Sukan ce kar ku ji qur'anin ma, kuna jefa wasa a ciki, kuna jefa izgili da wargi a ciki, kwa iya rinjayen waɗanda suke bin sa, kwa iya rinjayen sauran mutane. To sun zo da maganan cewa annabi ya bar bautan Allah ya koma bautan abun bautansu, su ranar alkiyama sun yadda duk rikicin da za a yi ma a ɗaura musu. Allah sai ce to ka faɗa musu ya Rasulullah, a ghairallahi abgi rabban, yanzu wanda ba Allah ba shine zan nufe shi abun bauta, shine zan riƙe shi ubangiji na. Qul a ghairallahi abgi rabban, yanzu wanda ba Allah ba shine zan biɗe shi a matsayin abin bauta. Wa huwa rabbu kulli shay'in, bayan Allah shine ubangijin komai, duk abin da aka zo ana mishi bautan shi ma tsarkake Allah yake yi. Idan kun bauta ma rana da wata, su ma rana da wata bautan Allah suke. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ai da rana da wata duk ayoyin Allah ne, kar ku musu sujada, ma Allah za ku wa sujada. Shi ya halicci ranan, shi ya halicci watan, shi ya halicci taurarin. Kun gina abun dodo, kun gina shi da ƙasa da yumɓu da laka. Wannan ƙasan Allah ne ya halicci ƙasan. Shi ma abun bautan sujada yake yi ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Komai tasbihi yake yi ma Allah, komai bautan Allah yake yi.
Na'am.
Shine Shehul Islam Alhaji Ibrahim Yas yana yaban manzon Allah ranan aihuwan manzon Allah, ya ce wa qad sajada al ma'budu lillahi natiqan wa qad anba al kuhanu ma kana mudmara. Abun bautan shi ma yayi sujada ma Allah. I'tarafa bi ubudiyyati rabbih, ya yarda da babu, saboda an zo ana bautan wuta, ana bautan taurari, ana bautan gumaka, ana aihuwan manzon Allah, gaba ɗayansu kawai sai suka faɗi suka yi sujadan godiya ma Allah da zuwan Annabi Muhammad. To ko a ina kuke ga abun bautan kun sun faɗi sun yi sujadan godiya ma Allah, ga Annabi Muhammad yana kiran ku amma ba ku ga hasken ba. Me ya samu idan ku? Me ya samu zuciyanku? Me ya samu tunaninku? Abun bautanku ya fi ku hankali wanda bayi motsi, bayi ci, bayi sha, bayi magana. Wannan ai abun mamaki ne. Shi yasa ɗan adam idan zuciyarsa ya ƙeƙashe, to shikenan kuma wa'azi ba zai yi mishi amfani ba, da'awa ba zai mishi amfani ba, duk yanda za a nuna mishi Allah ba zai mishi amfani ba.
Zuwan manzon Allah ne ya kawar da duk waɗannan abin bautan, amma take aka dawo aka sake gina abin bautan, aka ci gaba da bautar su kuma. Ai idan kuka lura, shi mutane, mutum dama Allah ya faɗa mana shi mutum mai tsananin taurin kai ne fa.
نعم.
Shi mutum mai tsananin kafirci ne, shi mutum mai tsananin zalunci ne, mai tsananin kangara ne, ruɗaɗɗe mai ruɗuwa da kai shi shine mutum. Abin da yake saita mutum kawai wannan mishkatun nubuwa ɗin, wannan hasken da Annabi Muhammad ya zo da shi ɗin, shine yake saita mutum, yake saita channel ɗin mutum, ya saita tunaninsa, ya saita zuciyansa, sannan ya kamo gangan jikinsa ya yi ƙoƙarin saita wannan.
نعم.
Amma shi mutum haka yake karkatacce, ruɗaɗɗe, ko ya ga aya ma ba zai yi imani ba in Allah bai nufi ya yi imani ba.
نعم.
Waɗanda suke da'awan sun kashe Annabi Isa, a gabansu fa Annabi Isa ya tayar da matattu, a gabansu ya warkar da makafi, a gabansu ya warkar da kutare, a gabansu ya zo da abin mamaki, aka haife shi ya zo duniya da wani babban aya. Ba ta hanyar aure aka haife shi ba, kawai inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun, kawai ce masa aka yi ya kasance ya zo. Kuma wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, tun yana zanin goyo yake magana, amma sai gashi wanda duk suka ga wannan ayoyin suka biyo shi da su kashe shi,
لا إله إلا الله.
suka biyo shi da su kashe shi. Da ya kamata su ji tsoron wanda Allah yake tayar da macece da shi, yaya za a yi a kashe shi kuma? Suka zo kuma suka yi kunzumi suka biyo shi da sunan. To haka wato wa iza dallatil uqulu ala ilmin fama za taquluhu nusaha'u. Idan hankali da tunanin shi hankalin ya bace bai gane ba, ga ilimi ga komai bai gane ba, ga annabawan ku sun faɗa muku Annabi Muhammadu ba ku gane ba, to wani nasiha za a muku kuma? Wanda ya bata da gangan ba a rikici akan dole sai an shiryar da shi, ba a rikici. Shi yasa ko a adawat na wato zuwa, ka san akwai labari wato wanda za ka ba shi labarin shi bai san da labarin ba, li khali zihni anil hukmi, wanda shi bai san hukunci ba. Kamar mutum ka zo da ka ba shi labarin ai malam wane ya zo Bauchi, bara ka zo ka kama ce wane na rantse da Allah da Annabi malam wane, bara ka mishi haka, sai dai ka ce wane ai wane ma ya zo, saboda babu wani abin da sai ka yi rantsuwa ko ka tada jijiyan wuya a kai. To amma sai ka zo ka ce wane ai na ga wane ɗazu, sai ce a'a baka gan shi ba, sai ka ce wallahi na gan shi. To kaga shi yana buƙatan ka masa ƙarfafa magana saboda yana musu, yana taraddudi. Akwai kuma wanda gaba ɗaya totally ka gan shi da alamun musawa, ko ka faɗa ma sai ya musa, to kar ma ka ɓata lokacinka. Shi yasa a wani ayan Allah ya ce wa inna ilahakum lawahid, a wani wajen kuma ya ce wa ilahukum ilahu wahid. Wancan wa inna ilahakum lawahid din ana faɗa ne ma wanda yana tantama, amma wa ilahukum ilahu wahid ana faɗa ne ma wanda ya tabbatar da alamomin samuwan Allah cikin ayoyin Allah, amma ya musa Allah. To Allah baya buƙatar sai ya masa rantsuwa, Allah nan ɗaya ne, ba sai an rantse maka ba. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizzalimina nar. Wanda ya so ya imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirci. To shi wanda duk alamun musu ya tabbata gare shi, babu bukatan ka zo kana masa rantsa-rantsa, kana masa magana. Mutum ne rana ka ta ka gan shi ya ɗauko lema ya buɗe yana tafiya. A'a, wane yaya dai na ganka da lema? Sai ya ce maka baka ji, baka ga ana ruwa ba ne? Ga kuma rana. Sai ya ce maka ana ruwa ne, sai ka ce eh to amma kuma fa ba a ruwa. Kawai abin da zaka faɗa masa kenan. Amma ba za ka ce masa wallahi ka rufe leman nan ba a ruwa, yaya aka yi, fito da hannunka ka ji. Ai tun da duk alamomin musu ya tabbata a gare shi, to babu bukatan ka zo ka kama masa rantsuwa. Shi yasa a philosophy ma na hikima da zamantakewa, duk wanda ka gane wato mai jayayya ne shi, yana takalanka ne don ya ji bakinka, to kar ya ji bakin naka, ka ƙyale shi. Wanda yake abu don ka tanka masa, kar ka tanka masa. In ka tanka masa ka taimake shi.
Wanda da gangan yake buɗe wani ƙofa don ka sa baki cikin magana ya samu daman da zai ci zarafinka, in ya buɗe ma, kar ma ka bi layin, bar ƙofan nasa a buɗe, taɓar da shi. Kun san mutum idan ya shirya maka gajajjaban da zai samu daman ya ci mutuncinka bai samu ba, wani irin hazima da taɗewa yake samu a ransa wanda ya shige yadda kake tunani. Ya shirya yana so ya ci mutuncinka, ka ƙi biyowa layi. Ya shirya yana so ku samu ku kama magana ka yi musu ya zage ka, ka ƙi yadda a yi musu. Ya shirya yana son ka roƙe shi ya tozarta ka, ka ƙi roƙonsa. Duk makamin da ya ajiye a gabanka domin saboda haka wannan yana cikin abubuwa wanda idan mutum ya fahimci irin waɗannan hikimomin, to za a daɗe ba a yi rikici da shi ba. Da wuya kaga yana rikici da wani. Su mutanen suna rikici da shi, amma shi bai kama hanyar da za a yi rikici da shi ba saboda bai tanka ba. Ƙwarya ne, an kawo ƙwarya da yawa na abinci. Ƙwaryan da yake da hannu da yawa, ɗauki hannunka, saboda kar ma ka saka hannu wani ya kama hannun ya lankwasa, ko kuma ya kama hannun ya ciza, ko ya ce ka ci masa gabansa. Duk ƙwaryan da take da yawa a ciki, ka haƙura ka bar ƙwaryan wa masu cin abinci, ka je ka nemi wani, Allah ba zai hana ka ba. Duk abin da ake gasa a kai, wannan abun ba iya shi kaɗai ba ne, akwai wani abu, akwai wani goal daban ba wannan ba. Goal ɗinka a cikinka yake, ba a wajenka ba. Wanda ya tashi yana neman goal ɗinsa a wajen shi, bai san kansa ba. In kana neman nasaranka, kanka za ka kalla, kanka za ka yi. Ka dawo ka kalli kanka, ka ga wani irin baiwa Allah ya maka, meye da meye za ka iya, meye da meye abin da Allah ya yassare maka, ka yi amfani da shi. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Amma abin da yake hannun wani, ko abin da ake gasa akai, ake rigima akai, ka iya zuwa gurin rigiman a mutsike ka, a mutsike baiwanka, kuma a mutsike rayuwanka ma gaba ɗaya. Ka dawo ka nutsu, kai kwafasin akan abin da Allah ya haska maka da kuma baiwan da Allah ya maka. Wanda yake neman baiwansa ba a jikinsa ba, a jikin wani kake neman baiwanka, ba za ka samu ba. Shi daban, kai daban, hanyar ku daban, ta iya yiwuwa kuma hanyar ku zai iya haɗuwa iri ɗaya. Kuma kowa da akwai irin hanyar da Allah Ubangiji ya shimfiɗa mishi. Ba dole dan kaga wannan yana da baiwa kaza, to kai ma dole baiwansa irin naka shine mentor ɗinka mi'a bil mi'a. Duk abin da yayi, yanda ya ɗaga kafansa a nan da ka saka, da ka je ka saka kafanka a cikin ramin kura ko ramin maciji. Ka dawo ka kalli kanka, meye za ka iya, meye. Idza lam tastati shay'an fada'hu wa jawizhu ila ma tastati'u. Wannan maganan Sibawaihi, Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya faɗa ma Asma'i, babban malamin lugha, wanda ya je ƙauye ya shekara 40 domin ya hidimta ma lughal arabiyya, kawai kalmomi ainihin luga na ƙauye, wato na al'arab, ya je ya yi hidima na shekara 40. Farko zuwa ya yi gurin Khalil bin Ahmad al-Farahidi yana koyan arut. Yana koyan arut in baya ganewa, yana koya baya fahimta. Shi kuma Khalil bin Ahmad ya rasa yanda zai yi ya ba shi shawarin ya bar wannan abin ya je ya nemi wani abin. Sai Khalil sai ya rubuta mishi wannan baitin: iza lam tastadi shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastadi'u. Fassara baitin shine, idan bara ka iya abu ba, ka bari, ka je ka kama abin da zaka iya. Sai bashi ya ce, ka yanka min wannan baitin kuma ka faɗa min daga wani bahari wannan baitin yake, ka yi min takɗi ɗin baitin. Yana zuwa ya gama takɗi, zai bayar da a masa tashih, sai ga, ah, to ai wannan baitin da ni yake yi. Sai ya gane ana faɗa masa ya je ya nemi wani abin da zai iya yi ne. Saboda haka kar kai kwafasin ɗin tunaninka akan ka zama mai yalwataccen tunani. Allah ya yi ma ɗan adam baiwa da yawa. Allah ya girmama ɗan adam da girma da yawa. Ka bar takaita ganin kanka. Wallahi, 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 idan ka himmatu da ka tashi ka je saman Marrikh ka rayu, wallahi za ka je. In ka himmatu da ka tashi sama, za ka tashi. Himman ɗan adam ya shige duk yanda bai wanda Allah ya yi ma ɗan adam ya shige duk yanda kake yake tsammani. Sai dai in shi ya takaita kallon baiwan nasa. Na zurfafa kuma cikin wani bayani. Qul a ghayra Allahi abghi rabban. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, wannan Allah zan biɗa a matsayin Ubangiji, wa huwa rabbu kulli shay'in, bayan Allah shine mahaliccin komai, ubangijin komai.
Wanda ya farar da komai daga babu zuwa akwai. To a nan wasu a ɓangaren tauhidi sai su ce maka in an ce rabbu an ce ilahu abu ne daban-daban. Don haka sai su ce akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda suka kasa tauhidin nan kashi uku su ne suke ikirarin bid'a bid'a, duk abin da suka ce ba su gani a zamanin annabi ba bid'a ne. To wannan kasa tauhidin annabi bai yi ba. Alƙur'ani babu yanda aka kasa tauhidin nan kashi uku. A sunnan manzan Allah babu yanda aka kasa tauhidin nan kashi uku. Wannan kasa tauhidi kashi ukun bid'a ne da ijtihadin da Ibn Taymiyyah ya kirkira. Bid'a ne kuma ijtihadi ne da Ibn Taymiyyah ya kirkire shi. Gabaninsa babu wanda ya kasa tauhidi kashi uku. Duk wanda kaga Allah kaya masa kawai an je an nemi wata maganarsa ne aka mata kwaskwarima sai aka ce ai yana nufin kaza ne. Dama of course babu wanda ya ce maka da rabbu da ilahu suna fa'idantuwa akan ma'ana ƙwaya ɗaya, ba a faɗa maka haka ba. Ai idan ka lura da suratun Nas ma da ka ga Allah Ubangiji ya kawo na farko rabbu, na biyu maliki, na uku ilahu. Qul a'udhu bi rabbin nas, mahaliccin mutane, allazi rabbahum hina ma kanu ajinnatun fi butuni ummahatihim wa ansha'ahum, wanda ya raine su suna cikin mahaifa aka haife su. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, bayan ya raine su a ciki da suka fito duniya ma ya zamo shine mamallakin su mai juya ragaman su. Ilahin nas kuma shine wanda Allahnsu ne ubangijinsu ranar alkiyama. Masana suka ce wani da ya tambaya ya ce to me yasa wai alƙur'ani Allah ya yi ta maimaita nas nas har so uku? Ai da ya kamata ya canja, qul a'udhu bi rabbin nas, a gaba sai ce malikil bariya, na uku sai ce ilahul wara, amma nasu nasu duka a aya ai ta maimaitawa. Sai aka ce tsaya do Allah, ilminka ne ya takaita, baka san menene wato ainihin magzan ayan ba. Ai mutane kashi uku ne. Mutum kafin ya zo duniya sunan shi mutum, mutum bayan ya zo duniya sunan shi mutum, mutum bayan ya mutu ya koma lahira sunan shi mutum. To abin da yasa Allah ya ce bi rabbin nasi, mutane kafin su zo duniya suna cikin mahaifa, malikin nasi sun zo duniya Allah shi kaɗai yake juya control ɗinsu, yake da authority a kansu. Ilahin nasi shine ubangijin mutane ranar alkiyama, bayan sun mutu gurinsa da su koma. Ce wannan shine yasa Allah Ubangiji ya ce nas nas, ai nasu na farko daban da nasu na biyu daban da kuma nasu na uku. To zan koma mana kan maganar tauhidi din. Ba wani malami ƙwaya ɗaya gabanin Ibn Taymiyyah da ya rarraba tauhidi ya ce tauhidi kashi uku ne. Kuma ma malamai sun ce shine mafi munin bid'a da aka kirkira, kirkiran bid'a a cikin usul. Saboda tauhidi shine usul. Wa alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabb min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anidan. Abinda ya zamo dole shine ka fara sanin Allah, qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Saboda haka abinda ya shafi tauhidi abu ne da baya karɓan wani ijtihadi kwata-kwata. Kawai tauhidi ɗaya ne, shine tauhidin annabawa, shine tauhidin manzon Allah. Zuwa a kasa tauhidi kashi uku, rububiyya, uluhiyya, wannan ijtihadi ne da wasu suka yi kuma bid'a ne. In sun yi daidai su samu lada, in sun yi kuskure in dan Allah suka yi a kuskure ma a ba su lada. Amma in kuma sun yi ne domin su samu zari'an da su na kafarta al'umman manzan Allah, ko mutum ya ce la ilaha illallah sai su ce to ai bai yi imani da tauhidul asma'i was sifat ba, a'a yana yin tawassuli, dan haka ta wannan tawassulin da yake yin a kafirta shi a halatta jininsa. To wannan kuma sai an je gaban Allah za a yi wannan alƙalanci. Allah ya sa mu dace. Wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Kowace rai babu wani abin da za ta yi sai makanta. Duk mummunan abin da mutum ya aikata makansa ya yi, ba ma wani ya yi ba, ba za ka cuci Allah ba. Wala taziru waziratun wizra ukra. Wata laifi ba za ta hau kan wata, wato wani mai laifi, laifin wani ba zai shafi wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukra. Summa ila rabbikum, Sannan gaba ɗayanku zuwa ga mahaliccinku Allah, marji'ukum, gaba ɗaya makomanku yana ga Allah. Fayunabbi'ukum, Allah sai ya baku labari, bima kuntum fihi taktalifun, da abin da kuke saɓani a cikinsa. Dama Allah ya ce suna saɓanin, wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atumul bayyinatu baghyan bainahum. Suna saɓanin, to Allah ranar alkiyama dai zo ya rarraba saɓanin, duk wannan rikicin. Shi yasa aka kira, Allah ya kira ranar alkiyama da yawmul fasli, hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Yau shine ranar rabe gardama, ranar rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. In kuna da wani kaidi ku kulla, amma ranar alkiyama Allah zai rarrabe komai. Fa yunabbi'ukum, Allah sai ya baku labari, bima kuntum fihi takhtalifun, da abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Wa huwa allazi ja'alakum
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine wanda ya saka ku masu mayewa a doron duniya. Khala'if jam'i ne na khalifa.
نعم.
Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah ya ce ni zan saka mai maye min a doron duniya. To khala'if al-ardi shine, wato khala'if jam'i ne na khalifa, mai mayewa. To wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi, Allah shine ya saka ku kalifofinsa a bayan duniya.
نعم.
Wa rafa'a ba'dakum, kuma ya ɗaga shashinku, fauka ba'din, sama da shashi, darajatin, wajen daraja, liyabluwakum fima atakum, dan ya jarrabe ku cikin abin da ya baku.
نعم.
Inna rabbaka sari'ul iqab, lallai Ubangijinka mai saurin uquba ne ga kafirai. Suna ganin innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba.
نعم.
Su suna ganin kaman da nisa azaban, amma kuma a kusa kusa azaban yake. To Allah Ubangiji mai saurin azaba ne, wa innahu laghafurun rahim, kuma lallai Ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To wannan ayan Allah yana faɗa ma ɗan adam maham da Allah ya ɗaura mishi a duniya. Allah ya ɗaura ma ɗan adam aiki ne a duniya. Rayuwar duniya takaitacce ne ƙwarai, amma Allah ya ba ma ɗan adam dama na ya yi aiki da wannan rayuwan, ya yi aiki da wannan lokacin, ya yi aiki da abin da aka ɗaura shi a kai.
نعم.
Shi yasa Allah ya ce masa shi khalifa ne. Khalifa shine wanda zai maye maka, ya kula da ƙasanka, ya kula da umarninka, ya kula da sauran abubuwan da ka ɗaura mishi na dokoki. Idan na tura wani na ce wane khalifa na ne, to ina nufin shine wakili. Kana tunanin wane matsayinsa ya kai a gurin Allah, alhali baka sani ba, bai kai ba. Wane bai kai ba a gurin Allah, alhali ya kai a gurin Allah, ya ma shige yadda kake tsammani. Saboda shi ɗan adam kullum tunaninsa yakan tafi ne zuwa ga abin da ya shafi zahiri da madda. Kawai idan ka ga mutum mazaharinsa ya ja idonka, iliminsa ya cika kunnanka, to kawai sai ka ɗauki cewa ai matsayinsa ya kai. Wannan ba ma'auni ba ne kwata-kwata. Zahiri ba ma'auni ba ne, riga ba ma'auni ba ne, kuɗi ba ma'auni ba ne, ilimin ma ba ma'auni ba ne. Ma'aunin shine al'amal, al'amal.
نعم.
Ilimin aiki shine ma'aunin. To amma shi ɗan adam idan ya zo kawai ya yi wura-wura. A yanzu fa malamai ma, malami za ka ga malami ya kai malami, amma babu mai sauraronsa. Saboda mene? Saboda baya da kuɗi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ba mai sauraron sa. In ma ana sauraron sa to dai abun ba, amma wanda zaka ga ana haba-haba galiban kawai wani abu ne na madda, wanda kuma wannan ba komai ba ne. Arne ma an bashi, wanda yake fitsari a tsaye an bashi. In kyan sura ne, arne ma mai fitsari a tsaye an bashi. In dukiya ne, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya arne ne ko? Wane ne sunansa ne kan? Elon Musk. In ka gan shi ma da ka zaci kamar ma yana da tabuwan hankali ma. Haka da ka gan shi galalau galalau. Wanda ya fi kowa dukiya da ka gan shi hakan nan dai sama sama. Haka shi ma wanda ya fi kowa super power president, wanda ya fi kowa the most powerful president a duniya, in ka gan shi haka da ka gan shi shi ma. Yana daga cikin walakantan duniya da kaskancin duniya. Wanda suka fi kowa ake ganin su su wani abu ne a duniya, kuma su suka fi kowa walakanta. Aladu ma sun fi su daraja. Abin kyama ma in ka gansu. To wannan ya isa ka gane kaskancin duniya a gurin Allah. Dan da wata aba ce da Allah ya ba wa masu tsoron Allah. Amma sai aka duba a kaskantattun mutanen ma fitsararru, mashaya jini, makiya zaman lafiya. Da ida ma idan ka gansu kawai da ka fara kayyala su, sai ka fara hadarto da dabbobin daji, alwuhush, dabbobi masu farauta da ka fara gani a jikinsu. Sai Allah ya ce to duniyan gashi ma ko muka bayar, ku yi abin da ku bi abin da za ku yi. Dan lokaci ne kaɗan ne. Qul intaziru inna muntazirun. Ku je ku dan jira, muna nan mu ma muna madakata, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata yana jiran. To da haka ku bar auna, jahilai ne suke auna mutane da riga, suke auna mutane da dukiya. Amma waɗanda suka san Allah kuma waɗanda suke da alaka mai kyau da Allah, ba da wannan suke auna mutum ba. Tsoron Allah shine abin da ake gane mutum da shi. Kuma yaya za a yi a gane mutum na tsoron Allah? Aikinsa shine dai nuna alamar. Gobe ma sake ɗan tishinsa, saboda ina muna shauƙin Suratul An'am ɗin ne gwani, saboda ta ƙare sura. Wannan shine aya na ƙarshe a Suratul An'am ɗin. To muna ta bankwana ne da sura ɗin. Saboda haka gobe ma idan muka zo za mu ɗan faɗi kalmomi ɗaya biyu a kanta, sai kuma mu rufe sura, sai mu shiga Suratul A'raf in Allah ya yarda. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana imani. Allah ya ƙara mana ɗaukaka cikin addini. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu.
Amin.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajojinmu. Albarkan Annabi Muhammad. Allah ya sa abinda ake samu na alkhairi da albarka da madadi a watan Ramadana, Allah ya sa mu samu. Allah ya sa mu samu. Allah ka ‘yantar da mu daga wuta. Allah ka ‘yantar da mu daga wuta. Allah ka haramta naman mu ma wuta. Allah ka haramta naman mu ma wuta.
Amin.
Allah ka mana afuwa da gafara. Allah ka ji tausayin mu, ka ji kanmu. Muna da rauni ya Allah, kai ne mai ƙarfi, ka ƙarfafa mu. Mu talakawa ne ya Allah, kai ne mai arziki mabuwayi, ka azurta mu. Mu mabukata ne ya Allah, kai ne wanda ka wadata ga barin komai, ka ba mu daga taskanka. Albarkan Annabi Muhammad. Wanda suke da buƙata Allah ya biya musu. Wanda suke fama da cutuka Allah ya yaye musu. Wanda suke fama da rauni cikin addini Allah ya kawwama su. Allah ya taimaki musulmi da musulunci, ya kaskantar da kafirai da kafirci. Allah ya kunyata kafiran duniya. Allah ya kunyata su. Allah ya tozarta su. Allah ya tozarta su. Allah ya sa su yi abun kunyan da ba za su sake daga kai ba har abada. Albarkan Annabi Muhammad. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara ma zuri'an shi albarka, da 'ya'yan shi da muridan shi da almajiran shi, Allah ya musu albarka. Allah ya tabbatar da alheri da haske cikin zuri'an shehi. Iyayenmu Allah ya saka musu da alheri. Abinda suka ɗaura mu akai Allah ya kai musu ladan. Aikin da muke yi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya tsarkake aikin mazatinsa. Albarkan Annabi Muhammad. Fatiha, Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillah. Amin. Gwani.